وامتنانه، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallacin na Abdullahi ɗan Umar, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara yarda da su, wanda yake a nan unguwar Kalambaina cikin garin Sokoto, don ci gaba da darasin littafin Ihya'us Sunna, ko darasi cikin littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'ah na Mujaddadi Shehu Usmanu Dan Fodiyo, mai shekaru 200 da wani abu da rasuwa yau. Allah ya gafarta mishi, ya mishi rahama. A kulle tagar, a kulle wannan tagar. Yau muna yammacin Alhamis, a 9 ga watan 5, shekaru 2024 miladiya. Za mu yi amfani da wannan majalisi namu da muke karatun Ihya Sunna mu da abin da ya rage muna na goron sallah da muka fara ranar Litinin waccan da ta wuce, wanda shekaran jiya ya kamata a ce mun ida, to amma dai hadari ya hana. Na ga hadari ya haɗu, shi yasa ban zo ba, bisa ga ƙa'idar da muka faɗa. Duk lokacin damana in hadari ya haɗu kamin mu zo wurin karatu, to ba magana karatu. Amma in ana wurin karatu ne hadari ya haɗu, da kuma ba a cewa a tsaya, za a ci gaba sai in an kai inda an ka saba tsayawa. To wannan shi abin da ya hana mu yin karatu ko ci gaba da wannan goron sallar ranar Litinin, duk da na ji labarin wasu sun zo daga wurare ma da nisa. To Allah ya ba da ladar halartowa, mu kuma Allah ya ba mu ladan niyya. Kaga da suka zo su sun samu ladar su cikakka, abin da ɗaya sun ka rasa shine ba a yi karatu, amma dai ladan nan da ake ba su wa ninki 10 har zuwa fiye da haka nan, 700 ko sama da 700, wasu sun samu. Mu kuma sai dai lada guda tal na niyyar zuwa, amma ba a samu zuwa ba. Allah ya karɓa muna mu duka. In ba manta ba, ranar Litinin rana ce da muke karatun littafin Izziya. Da mun ka dawo sai muka ce to za mu yi goron sallah kamar yadda muka ko muke gudanarwa a kowane majalisi daga cikin majalis ɗin da muke karatu kamar guda huɗu, wanda goron sallan da mun ka zaɓa a nan shine faɗakarwa ga mu al'ummar musulmai na kusa da na nesa, da waɗanda za su saurara a ɓangaren abin nan social media, illa ta bidi'a a addini. Wanda in ba manta ba mun ji ma'anar kalmar bid'a, ko mu ce mun ji kalmar bid'a daga inda an ka samu ta, sannan mun ji ma'anar bid'a a larabce, sannan mun ji ma'anar bid'a a addini, sannan mun ji wasu daga cikin ayoyin Kur'ani da Allah Maɗaukakin sarki yake tsoratar da mu musulmai daga yin bid'a cikin addini. Mun ji wasu daga cikin hadisan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake tsoratar da mu da razanar da mu da hana mu da kwaɓan mu daga yin bid'a a cikin addini. Yin bid'a ga abin da yake ba addini ba ne, to wannan babu wata matsala gare shi, ba haramun ba ne, bal ma ana so a yi ta ƙirƙiro abubuwan ci gaba na zamani na sauƙaƙa al'amura da kaza kaza da sauransu. Amma bid'a a addini, abin da ake yi a samu lada, a samu yarda Allah, a girmama Allah, a samu son Allah, a samu aljanna, a samu nisanta daga wuta, wannan haramun ne, ba a yi, haramun ne. Duk yadda ka kyautata niyya, duk yadda ka yi kaza ka yi kaza, Allah baya karɓa.
Bayan bai karɓa, bayan babu lada, kuma akwai zunubi yana nan yana jiran mutum. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Abin da ya rage muna, kamar da muka faɗa wancan karon, shine wasu daga cikin maganganun sahabbai na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tabi'ai da atba'u tabi'ina da a'imma dangane da kwatsarmu musulmai daga aikata bid'a a addini. Gaya muna ga illolin bid'a, ga kuma yadda biyar shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take da alfanu. Bayan mun ji maganganun Allah da Annabi, to za mu ji wasu daga cikin maganganun sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina daga kuma al'a'imma irin su Abu Hanifa, su Imam Malik, su Imam Shafi'i, su Imam Ahmad dan Hanbal da waɗanda suke kama da su. Allah maɗaukin sarki ya muna jagora. Sai mu yi amfani da wannan ranar mu gani ko za mu kare kan mu ja abin nan lokaci da tsawo har zan gabar da an ka fara an manta da ita. Daga cikin sahabbai, sahabi na farko da za mu fara da magana shi shine Mu'az dan Jabal. Allah maɗaukin sarki ya ƙara yarda da Mu'az dan Jabal. Mu'az dan Jabal yake cewa: ayyuhan nas, alaikum bil ilmi qabla an yurfa. Ya ku mutane, ina umurtar ku da yin ilimi na addinin musulunci qabla an yurfa, tun kamin a ɗauke ilimin. Ala wa inna raf'ahu zahabu ahli. Yace ku saurara ku shi, abinda a ɗauke ilimin addini shine tafiyar ma'abuta ilimin addini, ko dai su rasu ko su bar inda suke, su bar unguwar da suke zaune, ko gari, ko jiha, ko local government gaba abin nan, ko ƙasa gaba ɗaya. Da zarar an ka rasa malamai cikin mutane, to kaga an samu matsala. Duk wanda baya da ilimi babu inda zai je ya same shi. Sai ce wa iyyakum wal bid'u. Yace to kuma ka shaidin ku, hattara ku daga me? Daga bid'o'i. Wacce baddu'a, da kuma abin nan aikata bid'o'i din. Sai ya ce wacce nattu'a, da kuma zurfafawa ga addini har mutum ya wuce iyaka. Dama wuce iyakan shine bid'a. Ga inda an ka ce a tsaya, sai mutum ya wuce wuri. Ya ce wa alaikum bi amrikumul atiq, ina umurtar ku da al'amarinku da ɗaɗɗe. Ina ma'anar da ɗaɗɗe? Shine wanda aka sani tun fil azal a Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da su sahabban suke a kan shi. Kaga abin da muke nema a nan shine maganar da ya na cewa wa iyyakum wal biɗa wat tabaddu'a wat tanattu'a. Wannan gabar ita ce ke da alaka da abin da muke magana. Ka shedin ku da bid'o'i a addini, ku raba kanku da su. Don haka ku rinka biyar abin da yake da asali, abin da yake da tushe, abin da yake sananne da ɗaɗɗe ne addini, Qur'ani, hadisi. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Haka ma bayan shi Mu'az ɗan Jabal akwai Huzaifa ɗan Yaman. Allah maɗaukin sarki ya ƙara yarda da shi. Huzaifa ɗan Yaman yake cewa kullu ibadatin lam yata'abbad biha ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fala tata'abbadu biha. Huzaifa ɗan Yaman ya ce dukkanin ibadar da sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ba su bauta ma Allah da ita ba, ya ce to fala tata'abbadu biha, kada ku bauta ma Allah da ita. Duk wani abin da ake ganin ibada ne za a yi a samu lada a yi kaza, kuma annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, kuma kai ka ce yanzu ibada ne za a samu lada, addini ne, kaza ne, ba zai yi. Huzaifa ce to kada ku bauta ma Allah da shi. Yace fa innal awwala lam yad'u lil akhir maqalan. Yace domin su mutanen farko, sahabbai kenan, ba su bar ma na ƙarshe wani abin cewa cikin addini ba. Duk abin da ake da buƙata manzon Allah ya ka zo da shi. Bayan ya zo da shi, su kuma sahabban sun ɗauki abin sun yaɗa ma duniya. Sai ya ci gaba da cewa fattaqullaha ya ma'asharal qurra, ku ji tsoron Allah ya ku malamai. Ku ji tsoron Allah, ko ka ce ya ku makaranta, ko ka ce ya ku malamai.
Yace khuzu tariqa man kana qablakum, ku yi riko da hanyar waɗanda suke gabaninku a addini. Ku ji tsoron Allah malamai, ku yi riko da wannan. Don me ya kira malamai? Don su ke karantarwa, su ake yi mafatawa, ma'ana su ake tambaya, kuma su ne ake lura da abin da suke aikatawa. Don haka idan malamai sun ka tsayu akan abin da yake shine shi suke faɗi, shi suke aikatawa, shi suke ba da fasawa kaza kaza, to insha Allah zaka ga mutane al'amari ya yi musu dama. Allah ya tsare mu. Maganar shi abin nan bayan Abdullahi dan abin nan, bayan shi Huzaifa dan Yaman, sai kuma Abdullahi dan Mas'ud, Allah madaukin sarki ya ƙara yarda da shi. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa man kana mustannan falyastanna biman qad mat. Yace duk wanda zai yi koyi da wani a addinin musulunci, to yayi koyi da wanda ya mutu, yayi koyi da waɗanda su sun riga sun mutu. Sai ce ula'ika ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace su ne sahabban manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, su ake koyi da su a addini. Sai ce kanu khaira hadhihi umma, su ne mafifitan wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne mafifita, su ne mafi alkhairi. Sai ya ci gaba da cewa wa abarraha quluban, kuma su suka fi duk al'umma annabi tsarkin zuciya. Sannan kuma wa a'maqaha ilman, kuma sun fi kowa cikin al'umma annabi zurfin ilimi. Duk abin da wani malami ya sani, in dai ba sahabi ba ne, sahabbai sun wuce shi, sun fi shi ilimi, bai kai gare su ba, babu maganar wannan. Sai ce wa aqallaha takallufan, kuma sun fi kowa cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam rashin azama kansu abin da Allah da annabi ba su aza musu ba addini, ba su yi. Tsayawa suke kenan akan alkitabu was sunna. In ji wa? In ji Abdullahi dan Mas'ud. Sai ya ce qaumun ikhtarahumullahu li suhbati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Su din fa wasu irin mutane ne da manzon Allah sallallahu alaihi da Allah madaukakin sarki ya zaɓa ma annabin shi su su zamo abokanin shi, su zamo waɗanda suke amsa daga gare shi kuma su ida wani ga wasu. Sai ya ce wa naqali dinihim, da kuma cirato addini, wa naqali dinihi, kuma su ne Allah ya zaɓa mu annabi su naƙalto addininsa su yaɗa. Sai Abdullahi dan Mas'udu ya ce fatashabbahu bi akhlaqihim wa abin nan tara'iqihim, ya ce don haka ku kamantu, ku yi koyi, ku bi hanyoyinsu a ɗabi'unsu, sannan kuma ku bi hanyoyinsu na addini. Fatashabbahu, ku yi kama da su, ku yi kamanceceniya da su, ta ina? Bi akhlaqihim, game ɗabi'unsu. Me ya ɗabi'a su a addini? Shine ba su kirkira. Abin nan da manzon Allah ya zo da shi daga wurin Allah maɗaukakin sarki, to shi abin da suke bauta ma Allah da shi. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce fahum kanu alal hadiyil mustaqim, ya ce kuma su sahabbai suna akan shiriya daidaitatta, lafiya lau suke. Don haka kaga idan mutum ya yi riko da wannan, to shikenan abin nema ya samu, mutum ya kuɓutar da kai ne daga bid'a. Bayan wannan magana da ya yi, magana ta biyu ya faɗa ya ce ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Yace ku bi abin da Allah, abin nan da manzo ne da sahabbai suka isar gare ku, faqad kufitun, an riga an isar muku. In dai harka addini ta isa muku, babu wani abu yanzu wanda ake da buƙata a addini wanda manzon Allah da sahabbai ne sun ka bari ba su yaɗa, babu shi, sai dai abin da kai ilimin ka bai kai gare shi ba, ko baka fahimci abin ba. Sai ce alaikum bil amril atiq, ina umurta ku da daɗaɗɗen al'amari a addini, shine alkur'ani, hadisi da abin da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka rayu akan shi, suka mutu akan shi na addini. Abdullahi dan Umar, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara yarda da shi, bayan Abdullahi dan Mas'udu kenan.
To Abdullahi dan Umar yake cewa la yazalu nasu ala tariqi mattaba'ul athara, yace mutane ba za su gushe ba suna akan hanya ta ma'aikin Allah matuƙar suna biyar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga sun raba kansu kenan da kirkiro bidiyoyi a addini. Sai ya ce kullu bid'atin dalala, dukkanin biɗa, duk abin da aka kirkiro a addini bata ne, in jiwa Abdullahi dan Umar. Yace wa in ra'aha nasu hasana, ko da mutane sun ga abin mai kyau. Duk abin da aka kirkiro a addini, Qur'ani babu, sunnan ma'aiki ma'ana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu, sannan malaman musulunci ba su yi ijma'i ba, kansu bai haɗu akan wannan abin ba, wannan biɗa ne. Ka riƙe wannan, babu a Qur'ani, babu a hadisi, sannan ba a samu a sahabban manzon Allah ba, sannan malaman musulunci kansu bai haɗu ba akan wannan abin, to an samu matsala. Wannan kaji Abdullahi dan Umar, Allah madaukakin sarki ya ƙara yarda da shi. Maganar shi ta biyu, wani lokaci an tambaye shi dangane da wata matsala, sai ya ba da fatawa a kanta, ma'ana sai ya yi magana ya ce to gashi gashi, ya faɗa kuma ya kawo hadisi. A'a, sai zamana abin da ya faɗa ga matsalar ya ci karo da abin da baba na yi Umar ɗan Khattab ya faɗa. To shi ne fa sai an ka gaya mai, sai aka ce to inna abaka naha anha, aka ce to ai babanka Umar ɗan Khattab ya yi hani daga wannan abin da ka gaya muna yanzu. Sai ya ce musu a amru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a haƙƙo an yuttaba'a au amru abi. Ya ce shin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cancanta abi ko umarnin babana? Babana ya faɗi abin da ya ci karo da na manzon Allah, ni ko yanzu na kawo muku fata kuma na kawo muku hadisi na ce gashi kun yi min fatawa kai, ni kuma na kawo hadisi na ce muku eh gashi manzon Allah ya ce kaza. To sai ku ce min babana ya hani daga wannan, to tunda annabi ya ce ai ya za a yi Umar dan Khattab ya hana? Di baka gani Umar dan Khattab kakaf tun farkon duniya har ƙarshe da ka cire annabawa da manzanni shi annabiyu Abubakar annabawan sai da ka cire annabawa da manzanni game da addini, imani da tsoron Allah da tsayuwa akan inda ake son a tsaya, to Umar shine na biyu. Amma duk da haka nan in al'amarin da ya faɗa ko ya aikata ci karo da na annabi sallallahu alaihi wasallam ba abi, in jiwa ɗanai kuma sahabi ne Abdullahi dan Umar. To kai koyo ba ma magana Umar ake yi ba, wani ne wanda kai ma da kake magana shi kai ka san dan 419 ne a addini, kuma wai shi kake son abi magana ta a bata manzon Allah. To za a yi haka? Da babu wanda za a yi haka, sai wanda bai yi karatu ba, ko ya yi karatu bai gane ba, ko bai karatun bai saurare. Ka gani? Allah madaukakin sarki ya tsare mu. To wannan kenan Umar dan abin nan Abdullahi dan Umar, Allah madaukakin sarki ya ƙara yarda da Abdullahi dan Umar. To haka Umar dan Khattab din a abin nan Aliyu dan baban Talib, Allah madaukakin sarki ya ƙara yarda da shi, ya faɗa yake cewa law kana ad-dinu bir ra'yi lakana batinul khuffaini ahaqqu bil mashi min zahirihima. Yace kai da addini da hankali da tunani aka yi ne ba da qala Allahu qala Rasulu was sahaba ba, yace to da ƙasan abin nan cikin huffi shi ya fi cancanta da a shafa sama da a shafi samansu. Ma'anar cikin huffi shine ƙasan huffi. Yace da addini da ra'ayi ake, ina ganin ya kamata, ina ganin ya dace, yace to da huffi ƙasansu ya kamata a shafa in an zo wurin shafa. Ba mu yi magana shafa akan huffi ba cikin Izziya, haka ma Ihya Sunna Mujaddadi ya gaya mu, nace to da wannan da hankali ake, yace da nan ya kamata a shafa, kuma haka ne, domin nan ake taka ƙasa da shi ko. Yace to amma dai walakin ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamsahu ala zahirihima. Yace to sai dai ni na ga manzon Allah yana shafan saman huffi ne, baya shafan kasan su. In ji wa? In ji Aliyu dan baban Talib. Me muke nema nan shine a addini Ba a sa ra'ayi, da ka sa ra'ayinka ka tsallake na Allah da Annabi da sahabbai da malaman musulunci da abinda suka haɗu a kai ne, bid'a kai a addini. Ka hi aula dibara, wallahi bid'a ce. Kuma wallahi summa tallahi ba a amsa, ba ka da lada ko kwara guda, balma wallahi zunubi na nan rubuce a littafin. Kaga shi muke nawa don shi ce da addini da ra'ayi ka kenan, addini ba a yi da me, ba a yi da ra'ayi. Kawai qala Allahu qala Rasulu was sahaba shi ake yi kawai. Babu wannan to babu addini. Kowa ya faɗa, kuma kowa ya yi, kuma ko ina ne, kuma ko mene ne an kai, babu shi, ba a yi. Kaji in jiwa in ji Aliyu dan baban Talib. Kuma daga nan zaka gane a kenan mazhaban mu ta Malikiya da ake cewa a shafi huffi sama, hannun dama, tafin hannun dama saman huffi, tafin hannun hagu kasan huffi, menene ijtihadin fuqaha nan sun yi kuskure. Ya ake shafan huffi? Sama ɗaya ake shafa kamar da mun ka sha magana. Don me? Haka nan manzon Allah ya mun karanta hadisi cikin Umdatul Ahkam anan, sannan mun zo a cikin Iziya mun yi bayanin, a Ihya'us Sunna ma Mujaddadi ya faɗa. To nan ma gashi mun sake cimma magana Aliyu dan baban Talib, ba a shafan kasan kufi. Don haka ijtihadin malaman fiqhu nan mazhaban mu ta Malikiya da wata wanda suke ganin a shafi sama da ƙasa kuskure ne. Suna da lada guda, ba su dace ba wurin ijtihadi, amma suna da lada guda. Don haka suna lada guda kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. A bayan wannan sai maganar Abdullahi dan Amru dan As, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara yarda da Abdullahi dan Amru dan As. Abdullahi dan As yake cewa mabtudi'at bid'atun illa zdadat madiyya. Yace ba za a taɓa ƙirƙiro wata bid'a ba a cikin addini face ta ci gaba da faɗaɗa da girma da yawa. Da an ƙirƙiro bid'a ta ɓangaren zikiri, ko ta ɓangaren karatun Kur'ani, ko ta ɓangaren son Annabi, ko ta ɓangaren sallah, ko hajji, ko azumi, ko alwala, ko wankan janaba, ko taimama, to wannan bid'a ba ta tsayi, ci gaba ta kai. Za a yi ta tafiya tana faɗaɗa, salo daban-daban, dabaru daban-daban, ado, kwalliya daban-daban na shigowa gare ta. In jiwa Abdullahi ɗan Amr ɗan As. Mutum na nawa kenan? Mutum na bakwai kenan. Wala nuzi'at sunnatun illa zdadat haraban. Ba za a taɓa cire shirya Annabi ga wani abu ba, a cire ta a ce wai a ajiwar ga sunna ko ba ku aiki da ko ta mata ko ta yi muku zahi. Yace face sunnan nan ko ta nesanta mutane, ta nesanta har a koma ma ba santa ba gaba ɗaya, shiru har a koma ce mutane ba santa ba. Don mi an ce a cire ka ai aiki da wagga, ai wagga, to ai ka san kaza kaza kaza, mi to dan ka yaki da abin da Nabi zo da sha addini, mi za a yi? Ko mi ba ai ko zo ce kaza ka ce a ga hadisi yana ina, yana littafi kaza, je ka diba, shikenan. Ya aka kai bayani kaza, dibi sharhin wannan littafin, wannan hadisin a littafi kaza, ka je ka diba ka gani, shikenan kare. Kai kun kana da akasi ne ko wanda aka ce ba haka bane, shikenan sai ka kawo, shikenan an kare. Ba wani abu ne addini a ta rigima, ai mu kaza mu kaza. Da ka ce ana yi addini ne, kawo ɗaya Qur'ani, kawo aya, kawo hadisi, kawo maganganun sahabbai ko na tabi'a ko sauran malamai. Allah madaukin sarki ya sauƙaƙa kuma ya tsare mu. A sahabi na takwas shine Abdullahi abin nan dan Abbas. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara yarda da Abdullahi ɗan Abbas. Abdullahi ɗan Abbas wani lokaci shi ma ayi mai fatawa, dan ba ku manta ba mun karanta nan cikin Umdatul Ahkam a Kitabul Hajji. An tambayo shi ne lokaci dangane da abin da ya shafi aikin nau'in aikin hajjin tamattu'i. Sai ya bada fatawa, ya ce ana, ya ce ai sunna ce. Manzon Allah ya yi umarni a yi nau'in aikin hajjin tamattu'i. Sannan bayan ya umarni shi ma ya ce da bai koro dabba shi ta hadaya ba to da tamattu'i zai yi. A wata ruwa ya ce da za a maida mai gaba ta koma baya, baya ta dawo gaba, ce to da nau'in aikin hajjin tamattu'i zai yi. Sai an ka ce mai to amma Sayyidina Abubakar da Umar sun yi musu magana cewa suke a yi ƙirani ko a yi ifradi, a yi ƙirani ko a yi ifradi, nau'in aikin ƙirani ko ifradi shi suke cewa a yi. To ya wannan?
Kenan tunda su sun ce ba a yi, kai kuma yanzu ka ce muna manzon Allah kaza kaza ya yi umarni da shi, kuma ya ce da ba kaza da kaza ba. Ka Abubakar da Umar ba, dan Abbas ya gaya musu ya tabbata a sunna. An ka ce mai Abubakar da Umar su ko ba haka ba, ya ce kai ku saurara, yushiku an tanzila alaikum hijaratun minas sama, ana kusa a saukan muku duwatsu daga sama, ma'ana Allah ya muku ruwan duwatsu daga sama. Waɗanda yake magana da su tabi'ai ne fa, tabi'ai ne fa lokacin sahabbai, sahabbai tabi'ai fa ɗalibai ne. Yace an yi kusa a yi muku ruwan duwatsu daga sama. Aqulu lakum qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa taquluna qala Abubakar da Umar wa Umar. Ina ce muku manzon Allah ya ce, ku ko kuna ce min wai Abubakar da Umar sun ce. Diba fa, Abubakar da Umar maganar su, fatawarsu ta ci karo da ta manzon Allah. Sahabi Abdullahi dan Abbas tabi'ai ya ce musu ba wai kun yi bid'a da bacci, an kusa muku ruwan duwatsu, wato a halaka su, saboda suna son su kore na annabi su bi na Umar da abin nan na Abubakar da Umar, bayan na Abubakar da Umar ya ci karo da abin da manzon Allah ya faɗa da kuma abin da abin nan yayi umarni kuma aka aikata gaban shi, shi ma yayi gurin da akwai dama irin shi zai. To kai koyo yaya kirkirowa ɗaya kake yi ba wani abu, kai kuma bi ɗaya kake yi ba wani abu. Da an ce maka ce to wanga abu dai mu da kyakkyawan niyya mun kai sha sha, kai da kyakkyawan niyya haɓa da Allah, ai ba yin haka ne. Kana zuwa yanzu ka iska gidan mutum kawai ka rushe, ce ya ce ai gyara ma za mu yi, ko gidan laka ga na tennis ka koro shi gidan da Allah ka san mutum ba zai kale ka ba, a faɗa mai ba, a neman izini ne in ya yadda a yi. Eh, kai dole ka abun nan bale addini. Dan adam dan uwanka ya ce ga abin da za a yi mai gida, ga abin da za a yi, ka ce kai wani abu daban, kaga an samu matsala, ba zai biya ka jinga aikin ba, kuma sai ka biya shi abin da ka fanna. To haka yake addini, ga abin da Allah ya kuma manzo ne da shi, kai wani abu daban, ba maganar lada ba ne. Yadda ka san can ba a biyan ka jinga aikin da kai banna sai dai ka biya, nan ma ba maganar lada ba ne, zunubi sai an ɗanɗana maka kuɗa. Don haka mu kiyayi kanmu da bid'a a addini. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu kuma ya kare mu. To bayan Abdullahi dan Abbas, sai kuma abin nan maganar Umar dan Khattab. Sai Umar dan Khattab, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yarda da shi. Ingantaccen asar nashi wanda an ka samo daga Abis bin Rabi'a yake cewa ra'aitu Umar ibn Khattab radiyallahu anhu yuqabbilu al-hajra, ya'ani al-aswad. Yace ni na ga Umar dan Khattab da ido na lokacin aikin hajji yana sumbuntar bakin duci a ɗakin Ka'aba kenan. Sannan waya ƙulu, yana cewa in yayi kisin ɗine sai ya ce inni la'alamu annaka hajarun la tadurru wa la tanfa. Sai Umar ya ce ni na san kai duci baka cutarwa kuma baka amfanar suwa. Walaula anni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqa abin nan yuqabbiluka ma qabbaltuka. Ce ba don na ga manzon Allah yana sumbuntar ka ba, ni da ban sumbunce ka ba ni ma wannan aikin hajji. Umar yayi wannan yana khalifa, shi a jagoran musulmai kaf duniya, ya jagoranci mutane an je aikin hajji, sai rinka sumbuntar Hajarul Aswad, Hajarul Aswad. To sai yana wannan magana don me? Abu biyu. Na farko, tabbatar da biyar me sunna da nisantar bid'a. Sannan na biyu, da kore ma mutane kada su ɗauki akwai wani amfanarwa da duci ke yi. Duk wani amfani a wurin Allah yake zuwa, duk wata cuta kuma a wurin Allah take zuwa. Ba mai iya kawo amfani kuma ba mai iya kawo cuta. Wannan aikin Allah ne. Kaji abin da ya sa wannan magana, yana so ya nuna mutane nan ba fa ya kirkiro bane, annabi ya ga yana yi. Sannan su ko mushrikan Larabawa da ire-iren su kas su ɗauka cewa duci yana amfanar da wani abu. Bayan Umar ɗan Khattab mun ji kenan wajen sahabbai nawa mun ka samu? Eh? Guda tara kenan. Da wadda na so mu tsaya ga shidda, to amma tunda mun samu taran sai mu ɗaga mu gani. To sai mu je ga cikin tabi abin nan cikin tabi'ai da atba'u tabi'in.